Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 74. Yanzu baki ji kunya ba, a gaban matan nan kika nuna bakin ciki akan Rahama, abin da su ya kamata a ce sun nuna, wai sai ke ce da ta san darajar ki da kimar ki ne zaki nuna hakan? Kamar za ta magana bayan ya gama maganar shi, sai kuma ta ja bakinta ta shiru. Kawai ta fice ba tare da ta ɗauka ba. Ya bi ta da kallo ta ɓace mai gani, ya ja tsaki ya ci gaba da yin abin da yake a laptop ɗin shi. Kwada ta koma part ɗin ta, babu irin tunanin da bata yi ba. Ƙarshe sai ma ta tura Amira wai ta ɗauko kayan a falon babansu. Dan ko da ta duba dama bata yi ba dan haushi da takaicin da ta ji. Amira ta zo ɗaukan kayan, Daɗi ya ce ga sunan ta kwasa a saman kujera. Ya ce idan kin je ki turo min soja ya zo, ina neman shi. Nan da yarinyar ta fita tana murna, tana shiga ta ce, "Mummy, amma kayan nan suna da kyau wallahi, kuma kalar nan ya matuƙar burge ni." Ta ce aje sunan don Allah. Sai yaran suka shiga ɗaukan nasu suna farin ciki da samun kayan. Na Amira ke faɗa Nasir saƙon Daɗi, bai tsaya ba ya tashi ya fice ya je gun amsa kiran da aka yi mai ɗin. Sun ɗan taɓa hira, yaron ke tambayar mu ya ce muna gaida su. Nasir ya ce, "Daɗi, idan an yi hutu ina son zuwa wurin su mom, amma mommin mu ta ce wai ba zan tafi ba." Ya ce ka bari idan an yi hutu sai na turo a ɗauke ka ko. Yaron ya ji daɗi ya fara murna, can kuma ya ce ina son in ga baba na, sai yanzu ya ƙara girma sosai, kila ma yana tafiya. Sosai Daɗi ya ji daɗi a ran shi yadda ɗan shi ke son ɗan uwan shi da koyaushe a cikin tambayar shi yake idan sun yi waya da shi. In dai suka juya hiran kan karatun su, inda ya faɗa wa uban abin da suke buƙata, ya ce gobe zai ba da kuɗi sai a sayo musu insha Allahu. Sun dan taɓa hira, ya ce ya je ya kwanta, gobe akwai school. Har yaron ya kai ƙofa ya ce, "Daɗi, kada ka faɗa mommy batun tafiya na fa, dan za ta hana ni idan ta ji." Ya murmushi ya ce ba zan faɗa mata ba, ai sai dai ta ga kawai mun tafi, ba shikenan ba? Ya ce haka ne Daɗi. Bayan yaron ya koma take tambayar shi kiran da uban ke mashi, ya ce ya tambaye ni abin da muke so a saya mana. Sai ta shiru ko ba tare da ta ƙara magana ba. Wannan kenan. Ni na fahimci tun zuwan Daɗi idan na kira anti da ke take amsa min, tana min magana a cikin basarwa, sai dai ban fahimci komai ba ga hakan. Komai yana gudana kamar yadda kowane gidan ma'aurata yake gudana, duk da ba a wuri ɗaya muke zaune ba, ba a ɗan rasa abin da kaje ya dawo a tsakani. Wani lokaci zan ga abin ɓacin rai dan ƙiri-ƙiri a gabana, wata za ta mai waya da tana buƙatar kuɗi, haka zai tura musu ina kallo. Ni ko da ke nan zaune tare da shi ba wai kuɗin yake ba mu ba, sai dai babu abin da na rasa a gidan, don ko kayan kwalliya haka zai siyo mana su da sauran abubuwan buƙatu na mace da na gida. Ina gani sai dai haƙuri da haka ɗin, don na fahimce shi idan ba ka tambaye shi kuɗi ba bai fiye fitarwa ya ba mace su haka kawai ba. Gashi su suna can suna zaton ni ina nan ina jin daɗin rayuwa na ne tare da mai gidansu. Suna can an bar su abin da ba sani ba, su ma da ke can sun fi ni samu daga gare shi. Kwance nake na miƙe a saman dogon kujera da ke falon, tunda na da jikina nake jin babu daɗi sosai. Atika da ta dawo daga school ta ɗebo abinci a plate ta zo inda nake tana ci. Take na ji wani irin tashin zuciya ya kama ni. Da sauri na miƙe na bar falon, don ma kafin na shiga ban ɗaki har na fara amai, ko dan yadda na ji ya zo min a lokaci guda. Sai da na watsa ruwa na fito na saka wani dogon riga a jikina. Falon na dawo na kwanta, duk jikina ya mutu min da nauyi. Hirar su suke amma na kasa saka musu baki yadda na saba yi koyaushe. Sai ma idanuwa da na lumshe kawai ina jin jikina ya sake min. Yamma Ali sai shigo gidan kamar yadda ya saba wani lokaci don yawan go-slow da ake da shi. Sai sanda zuwa suke mai, ina kwance da ƙyar na iya buɗe baki na mishi sanda zuwa. Ya samu kujerar da ke gefe na ya zauna. Hira yake da Atika da abokin hirar shi ne a wannan lokaci idan ya dawo gida, sai dai duk maganar da suke ido na yana rufe don bana jin daɗi. Jin shirin da na musu ne bayan gaisuwar da muka yi ban ce da shi uffam ba, ya sa shi ɗagowa yana kallo na ce ya aka yi ne na ga ki a kwance haka a wannan lokacin?
Na dan gyara kwanciya na fuskantar shi ina cewa da shi yau ban jin daɗin jikina ne, ina ga zazzaɓi ne ke son sanya ni a gaba. Wani aman ne ya ƙara zo a lokacin da miƙe da sauri na nufi ɗaki na. Tunda na yi wannan aman jikin na ya ƙara sakewa. Da ƙyar ne sallah, daga haka na haye gado na kwanta tare da dunƙulewa wuri ɗaya. Take kowa ya san bani da lafiya. Ya so mu je asibiti amma na ce bari har da safe idan na fita zan sa a duba ni a can. Sai cikin dare zazzaɓi ya so hana ni barci, dole na sha paracetamol na ɗan samu sai da jikina da safe da ƙyar na lallaɓa na shiga asibitin. Na ɗan treatment ɗin kaina cikin iko Allah kuma sai na samu sauƙi sosai. Daga haka na fita batun ciwon, ko da ya dawo ya samu na samu sauƙi. Bayan wannan, bayan wayar da na sha daga gare shi na tambayar lafiya na. Na ci gaba da abubuwa na normal, sai bayan kamar sati 3 kuma sai na fahimci duk dare sai zazzaɓi ya rufe ni. Da ƙyar zan ga safiya ya waye min, sai kuma na miƙe tangaran da ni in gari ya waye. Abin da yayi yawa gashi ban san Daɗi ya fahimci hakan, sai murƙususu nake ni kaɗai, ban faɗa kowa ba ban da lafiya ba. Amma kana ganin na zaka san na faɗa sosai, na rame har da ɗan wuya na yi ma don wahala. Kwance nake dan yau da wuri na dawo gidan dan jikin ya ƙi mai, sai da na dawo na sha magani daga inda nake kwance.
Bayan na ɗan ji sauƙi, kiran layin Zara ne don mun kwana biyu bamu gaisa da ita. Mun gaisa muka ɗan tambayi lafiyan juna. Kwana biyu nake cewa wallahi Zara ban da lafiya duk kwanakin nan, sai dare yayi zazzaɓi ke rufe ni sosai. Abin da ya fito bakin ta shine, "Kin yi test kuwa Rahama?" Nace, "Wallahi Zara, tsoro nake ji, ina son yi amma ban san result ɗin da zai bani ba." Tace, "Baki da hankali ne Rahama? Me a ciki da zaki ce kina wai kina jin tsoro? To wallahi ni raina yana bani ciki kika samu." Gabana na ji ya faɗi dan abin da nake gudu kenan dama. Nace, "Ki wa Allah ki rufa min asiri, duka duka baba watan shi fa 13 yanzu Zara." Tace, "To me na wani tsoro? Cikin banza ne da uban na gane da uban shi. Wallahi ki yi test ki san abin da kike ciki, kada ki zo ki halaka ɗai kanki da wasu drugs can na daban." A sanye na ce da ita, "Na ji zan yi Zara, amma don Allah maganar ya tsaya daga ni sai ke, don Allah ban san ko Daddy ya sani." Ta ce, "An gama, amma don Allah ki test ɗin." Na ce, "Na ji zan yi." Sai bayan na gama komai ne na shiga ɗaki na na auna kaina. Abin da nake gudu din ne da ya faru, don ya nuna mini positive, akwai ciki kenan tare da ni. Wani faduwar gaba ne ya zo mini a take, hankali na ya matuƙar tashi sosai, sai ga wasu hawaye na silalo min a idona. Tsoro, fargaba da tausayin yaro na ya kama ni. Nace, "Na shiga uku ne Rahama, yaro da bai ko kai lokacin yaye ba a ce kuma ciki gare ni. Ni ya zan yi da maganar mutane kuma a kaina yanzu? Tun dai kishiyoyi na, musamman ma anti, ya zama dole na ja baki na na yi shiru. Na san mafita da cikin nan tun kafin ya bayyana a hana ni wani yunƙuri a kan shi." Haka na lallaɓa na kwanta. Tun da safe sai ga kiran Zara tana tambaya na, "Ya kin yi kuwa Rama? Dan jiya ban iya barci ba ina tunanin ki." A sanye na ce da ita, "Wallahi Zara na ya bani positive." Ta ce, "Ba gashi nan ba za ki tsaya, Allah ya miki sani kuma ki tsaya ki cuci kanki a banza." Na ce, "Zara, ni na shiga uku, yaya zan yi da ciki ga goyo? Kada yaro na ya zo ya cutu ne, gaskiya zan san yadda zan yi wallahi." Ta ce, "Kai ke kan Rahama, sai ina gani akan ki yar fara ta ƙare wallahi. Cikin da ake nema da kuɗi ke Allah ya baki shine zaki saka shi da haka, zaki sakaci da shi? To wallahi a ɗinki. Duk idan kika ce zaki wani yunƙurin ɓarar da cikin nan, kin san ba ƙaramin fitina za ku yi da mijinki ba, ke ma kin sani dai." Nace, "Zara, ni yaya zan yi ga ciki ga goyo kuma wannan aikin da ba hutu gare shi ba? Ni kan dai na shiga uku wallahi Zara." Tace, "Wai ko Rahama kanki ɗaya ko kike faɗin wannan magana haka? Ko har kin manta da gurin da ake miki a baya, har ana kiran ki da wai ke juya ce baki haihuwa?" Tace, "Ni dai abin da zan faɗa miki shine ke haƙuri, dan ba a yi wa Allah shi ga lamarin shi, dan baki san kowane irin da Ubangiji ya aiko miki ba da har kike wani ikirarin zubar da shi. Idan kin haƙuri har kwana nawa ne kin haife abinki kamar yadda kika ce, ki kama bakinki, sai dai a ganki da shi kawai, kowa ya sha mamaki, ba shikenan ba?" Tace, "Na ji Zara, na kuma gode da kulawanki a kaina. Allah ya raba mu lafiya." Tace, "Amin. Ko ke fa zaki miki wani tayar da kan hankalinki bayan kin san cewa akwai illa ga mai ƙaramin ciki idan tana saka damuwa a ranta?" Ko da muka gama waya da Zara, ni hankali na bai kwanta ba, sai saka nake ina warwarewa ni kaɗai a raina. Ban fita ba ranar don weekend ne, ba zuwa ko ina nake ba a ranar.
A cikin rashin walwala nake duk kwanakin nan don damuwa akan cikin da ke jikina ga tausayin yaron da nake goyo da ke kama ni. Na yi sakaci da ban yi saurin gane hakan da wuri ba, sai da abu ya zauna sosai a jikina, dan yanzu ni kaina ba zan iya cewa ga adadin watannin cikin ba sai idan na duba, dan ba al'ada nake ba idan ina goyo. Sai ma da Daddy ya tafiya ne kafin ya dawo na ɗan ga jini na kwana 3 kuma ya ɗauke. Take na tuna tun wannan lokacin ban sake ganin komai ba kuma har wannan lokacin. Baki na ja na tsuke na tsira sarautar Allah ido, sai dai idan na kalli baba sai yaron ya bani tausayi. Dole na haɗo mai magani wanda na san zai gina mishi jikin shi, na kuma dinga sa Aisha tana bashi abinci ingantacce mai ƙara lafiya. Alhamdulillah, dan sai ma na ga ya ƙara min kuzari sosai fiye da da can baya da yake rashin walwala sosai. Haka zan faki idon mutane na rungume shi in ta kuka, dan sai ina ganin zan iya rasa shi ne. Ina kwance da yaron da ya fillo da jikina muna barci a falo dan ban fita ba yau ina off. Mafarki nake komi dan muryar nasu da na ji a kunnuwa na yana faɗa, "Little mom." Na buɗe idanuwa na da ƙyar na sauke su akan yaran da ke tsaye a kaina. Har su huɗu. Cikin mamaki da murna ganin su ne kama ni a lokaci guda. Na miƙe ina faɗin, "Nasiru, ku ne kuma mafarki nake yi?" Na jawo Junior zuwa jikina. Muryar Daddy ne na je yana faɗin, "Ke yanzu baki da wani aiki sai barci? Mun shigo muna sallama amma barci ya ɗauke ki haka. Jiya da kika kwanta da yaron nan, idan ya faɗo fa?" Shi da kanshi ya gyara wa yaron kwanciya. Na juya wurin yaran da har sun zauna suna ina musu sannu da zuwa. Yaran mata sai bin gidan da kallo suke ta ko'ina. Sai ga Atika ta fito, daga ganin su ta ji daɗi ta ce, "La Amira, ku ne kuka zo ashe?" Amira ɗin ta bi Atika da wani irin kallon mamaki. Na san ba komai ba ne ba sai mamaki yadda ta canza a ɗan lokaci ƙanƙani. Haka zaman birni dama, kai baka sanin ka sake sai dai wani ya gane maka. Jin hayaniya sa Aisha da Helen fitowa, su ma sanda zuwa suke musu ba ɓata lokaci. Sai ta juya kicin ta ɗauki musu ruwa da abin sha ta kawo musu.
Nan dai na zauna da su ina tambayar su mutanen gida. Nasu da ya kasa haƙuri ya miƙe zuwa inda muke ɗauko yaron ya kafaɗar shi. Take yaron ya buɗe idanuwan shi yana kallon ɗan uwan shi kamar ya shaida shi, sai da ya ɗan murmushi da lafiya a jikin ɗan uwan nashi yana sauke numfashi. Ya shaida ni. Na ce haka yake dama idan ya ga maza ya kama abin su kenan, yana son su ɗauke shi. Abinci Aisha ta ƙara kawo musu, Amira ce ta fara buɗe kulan, na ga ta ƙura abincin ido kawai. Muna nan dai tare zaune da su, Daddy ya shige ɗakin shi, ban ko samu bin shi ba na mai sannu zuwa ba, da ƙyar na miƙe na bi bayan shi ɗakin, na bar yaran nan zaune suna cin abinci. Ina shiga na samu zai shiga wanka, na ce sannu da zuwa. Ya ce ai na zaci murna ganin yaranki ba zai bari yau na samu taro ba. Na ce abin ne ya bani mamaki dan ban yi tsammanin zuwan su ba ɗin. Ya ce dama ina son surprise ɗinki ne yasa ban faɗa miki cewa a nan za su yi hutu ba ai. Na ce Daddy, na gode. Ya ce da aka yi me kuma? Na ce da ka kawo min yaran nan man sada zumunci a tsakaninmu. Ina kewar su sosai wallahi. Ya ce to ai ga ki ga su, yau sai kewa ya ƙare. Yana faɗa aka ya shige bathroom ya rufe ƙofa. Duk da ba wanda zai shigo ɗakin don ba ne da kowa ya shiga dama ɗakin saboda sirrinmu ne. Na juya ne na fita zuwa falon, na samu yaran sun gama cin abinci. Na ce yanzu abin da za a yi shine na nuna kowa ɗakin shi inda za ku zauna mu sha hutun mu ko. Na ce kai nasu da kai da Junior ɗaki ɗaya za ku zauna. Aisha, kai su ɗakin can da kusa da hanyar fita tunda ku maza ne. Nasiru ya ce da kyau little mom, shi yasa nake son ki wallahi, koyaushe ina son mommy ta raba min ɗaki da wannan, amma ta isa ta ce wai ni yaro ne. Na ce to ai ni yau gashi na raba muku ɗaki ko, sai ka zauna a can abinka daga kai sai Junior kawai. Amira kuma za ku zauna ɗakin da ke kusa da na su Aisha. Ina fatan tsarin ya yi muku daidai. Suka ce yayi mom. Bayan kowa ya shiga nashi ɗakin ne sun yaba da kyawu da tsarin ɗakin, don ko ina akwai gado da miro da kuma drawer a ciki. Duk da babu kowa amma a gyare suke don Helen na gyara su akai-akai. Daddy bai fito ba sai da zai tafi sallah, inda Nasir da Junior a gaba ya sanya su a gaba suka tafi wurin sallah tare da shi. A dare gaba ɗaya muna falon sai faman hira ake kwasa. Wasu na kallo Daddy ya fito daga ɗakin shi, na sa abinci yake so, na miƙe na shirya mai table yadda ya dace a yi. Na ya zauna ya soma cin abincin, bai daɗe da zama bai ji kukan baba, ya ce a miƙo mashi inda yake nan suka zauna suna ci tare. Daga inda Amira take zaune na ga ta ƙura masa ido tana kallon su. Na san ba komai take kallo ba sai yadda Daddy ke yi da yaron take kallo kawai. Bai jima ba ya miƙe bar mu dan yanzu gida ya cika ba halin zama yadda ya saba mu yi yadda muke mu kaɗai a gida. Ban ɗauki lokaci ba na musu sallama na wuce, na samu Daddy can har ya kwanta. Dan yana da gajiya a jikin shi na tafiyar da suka yi ɗin. Ranar da shi kanshi bai fahimci komai ba a gare ni don ba ni da laka ko kuzari a tare da ni. Don haka ma na ji kawai muka yi makwanta asuba ta gari. Da sauran mun tashi na haɗa breakfast a gurguje ne komai dukkan yaran tun kafin yaran su fito muka bar gidan, kowa ya kama gaban shi. Bayan fitan mu da wani lokaci yaran suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya suna karya. Amira ce kusan fitowa ƙarshe inda take faɗa da Isan wai ta kwashe madara ta bar mata kaɗan. Sai Aisha ta ce bari na ƙaro miki, ai akwai shi babu. Ba iya kashi kenan ba. Karɓi roba dare ta zubo mata madara mai yawa a sto ta kawo mata. Amira ta kalli madara ta ce yana da yawa kenan ashe. Shine aka zuba mana kaɗan a roba? Mu da kayan ubanmu. Kafin Aisha ta magana Jiniyo ya ce sai faɗa anti ta cika mana roban nan har baki fa, sannan kuma madarar da aka bari ai a gida ba haka kike sakawa da yawa ba. Ta ce wallahi Jiniyo zan gwaggware kai yanzun nan. Da kai nake magana ko kuma me? Idan can bana sha ai yanzu inda ake saya sai na sha yadda raina yake so ko tunda na san karowa za a yi mana. Sai bayan na dawo ne ina ɗaki na zaune a sama abin sallah, Aisha ta shigo ɗakin tana gaida ni, dawowa ta tambaye ni, na tambaye ta babu dai matsalar komai kan bakin mu ko? Ta ce babu komai wallahi. Nan muka wuni da su muna hira a falo, sai dai Amira ce ma nake ganin za a samu matsala, nan take faɗa min abin da ya faru da bani gidan. Murmushi ne bayan na gama sauraron ta nace ƙyale ta Aisha, kada ki taɓa yi mata magana akan komai da za ta yi ko kuma ta faɗa a gidan nan, ai gidan ubanta ne, ita ma da shi take takama da haka. Tunda na ji take-taken Amira da zuwanta sai na san yadda zan zauna da ita don mu rabu lafiya ba matsalar komai ga zuwansu. Sosai nake ba su kula da ya dace, ba abin da ya fi burge su a gidan kamar irin kayan motsa jikin da ke a wani ɗaki inda Daddy kan yi asubanci shiga yana motsa jikin shi a ciki. Koyaushe suna ciki wai suna motsa jikinsu dan suna ɗaukar abin kamar kayan wasa a gare su ne, ni kuma bana hana su yin komai. Ranar da wuri na dawo gida don ina son da yamma in ɗan zaga gari da su, don yanzu ina ɗan fita da kaina da mota cikin gari. Bayan kowa ya shirya ne muka fito don zuwa wurare su ga garin da idon su tun wuri. Tun daga wurin shiga mota ta so ta samu rikici, wai ita sai gaba za ta zauna tare da ni. Da na fahimci me take nufi sai na ce a'a, ai ku duk mata ne, don haka Nasir da Junior za su zauna a gaba. Nasir da bai magana ba ya ji daɗi ya ce I love you mom. Tunda muka fita ana hira a mota ta yi shiru tana kallon ko ina, babu wanda ya bi ta kanta. Muna tafi muna hira ina nuna musu wurare a garin. Daga nan muka je wani park da su
Nan na koma gefe suka yadda suke so a wurin. Da za mu da suka biya Sa'ad, muka biya Sa'ad da su. Sayayya sosai muka da gida, duk jiki na babu daɗi, ƙarfin hali kawai nake yi domin yaran. Amma hakan bai ɓoye ba a gani ba, don sai da na kai kwance da na ɗan yi zazzaɓi na kwana 2 kana na miƙe. Kwana 2 da jin sauƙi na kuma na kwashi yaran har asibitin muka shiga na kai su Nasir ya ga barak ɗin sojoji, ya ƙara jin daɗi sosai a ran shi. Bayan mun da gida ne na huta, sai da na tuna da wani kayan ondas da na sayo wa Amira a handbag ɗina, na miƙe na nufi ɗakin da take don na kai mata kayan. Waya take babu tantama, na san da mahaifiyar take wayan, tana cewa, "Mommy, baki ga yadda ta koma ba ne ba, sai sayayya take mana kamar ba da kuɗi ba wallahi." A daidai lokacin ne sallama a ɗaki kuma na ji abin da ta faɗa, na ce, "Ashe waya kike yi? Ga kayan nan naki a handbag ɗina na gani, ashe ban saka leda ba da muka fito." A yatsan ta ce da ni kawai okay, ta karɓa. Na fito daga ɗakin ba tare da saka komai a raina ba. Abinda ban sani ba, kullum cikin waya take da uwarta, tana faɗa mata abin da aka yi da wanda ta gani a nan ɗin. Ashe da Daddy zai wuto da Nasir ɗin sai ya gardama da ita, tace bata yadda ba, shi kuma ya ce sai ya gani. Shine ta yi dabarar turo Amira, tace sai dai idan duka yaran za su tafi. Yace ai shi yafi buƙata hakan ma, dan ta san idan da Nasir kawai za a zo ba za ta ji komai ba a gare shi. Satin su 3 tare da mu uban ya shirya su suka koma gida. Ba dan yaran sun so ba, dan ko ita Amira ta ji daɗin wannan zuwa da suka yi min ɗin. Ranar da suka koma gida, tun ranar ta fara tsiyayawa uwarta labarin irin abin da suka gano a can ɗin. Nasir da ke zaune ran shi babu daɗi ya ce, "Kai, munafunci bai yi ba wallahi, yanzu ke duk irin abin da aka yi mana na gata har kin ga wurin gulma a nan." Ranta uwar ya ɓaci, ta ce da shi, "Rufe min baki mara tunani kawai da bai san ciwon kanshi ba, an bar mu ana a cikin wahala, ana can ana jin daɗi." Ya ce shi ma Daddy ɗin ya zauna a gida wanda idan ya fita sai yamma yake dawowa gida, kuma in ba dan ita little mom ɗin ta kai mu yawo ba, yaushe Daddy ke da lokacin mu ma? Bayan kwana 2 da karɓar girkin ta, sai da suka yi babu daɗi da su Adam kan abin da yara suka ce mata a kai. Ne ya rufe idanun shi mata ta sai ce wallahi sai dai ta yi haƙuri, in bata gode ma abin da yake mata ba tana iya yin gaba, shi ya gaji da fitinar ta kullum. Yace, "Ashe dama kin tura yarki ne domin ta je ta miki CID a can ko? To kin ji abin da ranki ya ɓaci, duk irin ƙoƙarin da aka yi wa yaranki amma baki gode ba." Yace, "Ni na riga da na aje zancen ki wallahi ba tun yau ba, tunda baki da tunani." Ya kuma samun Amira da Isan ya musu ta sai ce musu munafukai ai sun yi wa kansu dan ba za su ƙara zuwa ko ina ba. Yaran sun yi kuka sosai, sun kuma yi da sun sani da ba su faɗa iyayen nasu komai ba da suka gani a can ba. Amira har da ƙarya ta haɗa wurin faɗin zancen nata ma. Wannan kenan. An bugo min cewa mahaifina bai da lafiya, haka ne saka na shirya zuwa gida, don a yadda aka bugo min ma sai nake ganin kamar bai da rai ne. Tare da Daddy muka tafi. Lokacin ciki na yana da wata 4 a jikina, amma ba a ganewa don in ba kayan aiki ne yake jikina ba to kuwa baka raba ni da hijabi a jikina. Da dare muka sauka, ban shiga wurin kowa ba tunda ni da na tafiya ba wacce ta zo taro na, sai duk suka share ni kamar ba zuwa ne ba. Sai a shigar da safe har mun shirya zuwa ƙauyen mu, na ga ba zan iya share anti ba haka nan ba, ko banza ni ce ƙasa gare ta ai. Na shiga wurin ta mu gaisa, tunda na sallama tana karya ta ɗago kai muka haɗa idanu, gaban ta wani irin mugun faɗuwa, don baki na sake mata na canza kamar ba Rahman ta sani ba a baya. Komai na ya koma na wayayyin mata. Ba sakin fuska ni ma ido na gaida ita, ta amsa min a gadarance. Ne mata ya gida cikin rashin damu, yaro na yana tafiya yana sanye da dogon wando da riga mai dogon hannu da takalmin shi masu tsada, sai kamshi yake, gashi fari kwal da shi, sai gashin kanshi mai zubin na Fulani. Ina riƙe da hannun shi ban sake shi ba don kada ya mata wani abun, kuma nace zan shiga gida dan baba ne bai da lafiya muka zo. Allah ya sauka, ta ce da ni muka fice. Ta bin da kallon harara take, ta ɗauko wayar ta buga wa ƴar uwar cin mushen ta, ta ce, "Wai Rama, kin ko ga abin da na gani kuwa? Wai Rahana, kin ko ga abin da na gani kuwa?" Dan take bata labari ta ce, "Wallahi kin matse mata, kada ki bata kafa, ki kuma faɗa mata ta tuna da asalinta, kada ta manta da mazanki take rawa har yanzu." Falon da na shiga, inda tun kafin na karasa kamshi na ya sanar da zuwa na. Ina tafi falon suna cike da matan shi duk su biyu a lokacin, sai dai kamar magana suke yi da shi. Baba na ganin mahaifin shi fusge a hannuna ya nufi wurin shi, ya ɗane jikin uban nashi na faɗa, "Daddy," cikin gwarancin yara. Take uban ya gane me yake nufi. Na musu sallama tare da gaishe su, ban damu da ko su karɓa min ba ko kar su karɓa ba, sai dai alama ya nuna sun yi mutuwar zaune ne a wurin. Na juya na ce cikin ɗan Hausa na da ya koma na yan Abuja yanzu, "Daddy, mun shirya muna son mu tafi kenan." Ya ce, "Ya Rama, ina tare za mu tafi, ki dan bani minti 5 na fito please, dan ina son in shiga na duba shi, kin san da mun koma ni tafiya zan yi." Na ce, "Okay, sai ka fito, ina waje." Har na juya na je da ta ce, "Ɗa ɗaya laya, ɗa ɗaya layan wuya, inda an haihu da yawa ai ko mijin ba mu gani sai dai labari, a haka ne za a dawo da ɗa ɗaya kamar laya." Kamar na wuce sai na juyo na ce, "Na gode ma Allah da ya sa mashi albarka, amma kila Gado ne na haihuwar ɗayan yadda na ga wasu sun yi. Ke wallahi kam kama kanki, kada ki ga riƙe maki miciji kina wasa da abin shi ki fi kowa ba don kowa ki fi kowa ba, dan kowa ma ya san hanyar bin maciji idan ya tashi ba sai an haɗa da yaudara ba da cin amana ba. Bubuji ya isa ne, duk wacce ta shirya ta zo mu tafi, don ni na yi gaba. A'a Rahama, ku dai tsaya ku yi abin ku, amma kada ki saka ni a ciki. Na ce Anti Zulfa, da wanda ya magana nake ba da ke ba. Daga haka na fice abina na barta nan tana kumfar baki a falon. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.